Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda muka ɗauko labarin wani littafi za mu karanta muku yau insha Allahu. Littafi mai suna Cin Amana, littafi wanda Abubakar Lucas ya wallafa, littafi na ɗaya. To amma muna roƙon ku, idan wannan shine zuwan ku na farko, ku daure ku yi mana subscribe, ku taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora sabon shirinmu zai zo gare ku. Lokacin da Ahmed ya je kasuwa siyayya shagon su Aisha, ya gama siyan abin da zai siya, kawai sai ya tafi ya manta wayar a shagon nasu. Bayan ya je gida lalaba aljihunsa bai ji waya ba, kawai sai ya tuna cewa ya manta wayarsa a shagon su Aisha. Ya koma da baya ya je shagon, sai Aisha ta ɗauki waya ta bashi, shi kuma ya yi mata godiya. Bayan haka sai ya ce, "Don Allah ki ban lambar ki mana." Sai ta ce, "To shikenan." Sai ta bashi namba, sai da ya je gida sai ya kira ta, ya ce, "Na gode ƙwarai da gaske." Sun faɗa kogin soyayya shi da Aisha kuma sun shaƙu da juna. Kawai sai wata ran ya samu biza zuwa Ingila, amma kuɗin da zai biya ya kai wajen kimanin ₦700,000. Ga shi shi kuma ba shi da ko sisi. Sai ya faɗa wa Aisha, ita kuma sai ta ce za ta yi ƙoƙari ta samu kuɗin nan insha Allahu ta kawo masa. Aisha ta rasa yadda za ta yi domin ita burinta ta saka Ahmed cikin farin ciki. Bayan 'yan kwanaki sai Aisha ta je gurin wani tsohon saurayinta wadda ya ce yana so ta ba shi haɗin kai, shi kuma zai ba ta ko nawa take buƙata. Bayan ta je sai ya ƙara jaddada mata buƙatarsa a gare ta. Sai ita kuma sai ta amince, shi kuma ya ce zai ba ta ₦500,000. Sai ta ce to ta yadda. Bayan ya gama abin da zai da Aisha sai ya ce ya ba ta kuɗin nan ne kawai ba wai saboda wani abu, saboda kawai iya santa. Ta ce to shikenan, ta gode. Ita kuma ba ta yi wata wata ba, kawai sai ta tashi ta wuce direct zuwa gurin Ahmed. Shi kuma ya karɓi wannan kuɗi ya yi mata godiya. Ya ce sauran ₦200,000 kenan, amma zai yi ƙoƙari ya samu sauran insha Allahu. Sai Aisha ta ce ita ma za ta ci gaba da nema, idan ta samu za ta ba shi cikon. Ya yi godiya sosai ya ce, "Allah ya bar mu tare." Ta ce amin. Aisha ta rasa yadda za ta yi ta samo cikon kuɗin, gashi kuma Ahmed ya yi iya bakin ƙoƙarin shi amma bai samu ba. Sai Aisha ta je ta ɗauki kayan sawarta ta shigar duka, ta haɗa kuɗi wajen 150,000, saboda gaba ɗaya ta tattara kayan ne gaba ɗaya ta sai da su. Kuɗi ya zama 150,000. Sa'in nan ta ƙara ɗaukar wayar hannunta ta ƙara zuwa ta sai da ita ₦50,000. Kuɗi suka haɗu ₦200,000. Sai ta je ta kai wa Ahmed, ya haɗa da wancan kuɗin, kuɗi ya zama ₦700,000. Ahmed ya yi godiya sosai, ga shi bai tambayi Aisha inda ta samo wannan kuɗin ba. Kuma wanda ya san ya aka yi Aisha ta samo wannan kuɗin sai ƙawarta Hajara, ita kaɗai ta san me ke faruwa. Bayan Ahmed ya tafi Ingila sai Aisha ta je wurin ƙawarta Hajara domin ta ara mata wayarta za ta kira Ahmed. Sai ta ce to shikenan, karɓi wayar ne, kasantuwar ta saida wayarta. Sai suka gaisa da Ahmed. Bayan ta gama gaisawa sai ƙawarta ta ce bari ni ma ni kira shi Ahmed ɗin mu gaisa. Bayan ta kira shi amma kuma har ta riga Aisha ta tafi ma gida. Sai ta kira Ahmed, Ahmed ya ɗaga, ta rinƙa yabon shi kamar wani sarki. Nan da nan Hajara ita ma ta kamu da soyayyar Ahmed sosai. Suka fara soyayya a ɓoye domin ba sa son Aisha ta gane. Hajara ta ɗebe labarin Aisha tsaf ta ba wa Ahmed, ta ce masa kuɗin ma da ta kawo mashi na fasikanci ne ta kawo masa. Kawai sai Ahmed ya ji ya tsani Aisha ya kuma kamu da son Hajara. Lokacin da Ahmed ya dawo gida Najeriya sai ya juya wa Aisha baya, gashi kuma ya yi kuɗi sosai, sai ya ce da Hajara zai turo iyayen shi domin maganar aurensu. Can kuma ɓangaren Aisha ta shiga damuwa sosai bisa ganin yadda Ahmed yake son ya yi mata butulci. Sai ta kira shi a waya ta ce, "Don Allah ka zo mu gaisa mana, idan kuma ba za ka samu daman zuwa ba to ka faɗa min ni sai na zo." Sai ya ce, "Ki yi haƙuri, ina busy." Kawai sai ya kashe waya. Hajara da Aisha suna zaune sai Ahmed ya kira ta a waya ya ce, "Ki zo baby na mu je shan ice cream." Kawai sai Hajara ta ce, "Zan je gurin baby na sai mun yi waya, kin ji ƙawata?" Sai Aisha ta ce, "Ni har yanzu Baki taɓa nuna min shi ba. Gaskiya ƙawata baki da kirki. Sai Hajara ta ce, "Kar ki damu, idan lokaci ya yi za ki gan shi." Hajara ta tafi gurin Ahmed, sai Aisha ita ma ta tafi gidan kitso domin tana so ta yi kwalliyar da Ahmed zai gani ya yaba ta. Bayan sun tafi shan ice cream, Ahmed da Hajara sun zauna suna soyayya, sun sha ice cream kawai, sai ita kuma can Aisha ta dawo daga gidan kitso, sai ta ce, "Bari na shiga na yo siyayya, na siyo siyayya a cikin wannan supermarket ɗin domin ina son na siya wa Ahmed ɗina ko da chocolate ce." Tana shiga sai ta iske Hajara da Ahmed suna shan ice cream tare. To jama'a, ku saurare mu a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin cikakken rahoton wannan littafin mai suna Cin Amana. Sannan kuma menene ra'ayoyinku a game da wannan littafin da muka karanta? Muna son a comment section kowa ya faɗi ra'ayin shi. Me ya kamata Hajara ta yi, kuma me ya kamata Aisha ma ita ma ta yi? Wane irin mataki Aisha ya kamata ta ɗauka? To kuma dan Allah muna son idan wannan shine zuwanka na farko, kai mana subscribe, ka taɓa ƙararrawa yanda zai samu damar da mun ɗora sabon shirin zai iso gare ka. Mun gode, mun gode. Daga naku Abba Yusuf Baka Fushi. Mun gode.